Da musa maki sabo, ina masu ja da kai dodo. Su tsaya na saƙansu, riga ba wuya bare wando. Kai ruwa na hanya.
Ainihin sabuwar waƙar Nura M Inuwa wacce yi wa Birgediya Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, mai taken "Ƙwaro ka kore duk wata ƙura da ke cikin jamhuriyar Nijar, ka kore duk wata matsala da kuma duk wani gurɓataccen al'amari da yake cikin jamhuriyar Nijar ɗin, saboda samun ci gaban 'yan ƙasar cikin jamhuriyar Nijar ɗin." Lallai babu shakka wannan ita ce zazzafar sabuwar waƙar Nura M Inuwa wacce ya fice a faɗin Najeriya, ya shahara kuma babban mawaƙi wanda ya fice a Najeriya gabaki ɗaya. Lallai babu shakka Nura M Inuwa ya tsaya ya waƙe Birgediya Abdurrahman Tchiani da shugaban ƙasar Mali da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso a lokacin da ya yi waƙa mai taken "Ƙwaro", sannu ƙwaro ka kore duk wata ƙura da take cikin jamhuriyar Nijar ɗin, sannan kuma ka kore duk wani matsaltsalu da suke cikin jamhuriyar Nijar ɗin. Lallai babu shakka Birgediya Abdurrahman Tchiani shugaba ne adali, sannan kuma shugaba ne nagari wanda ya tsaya yake kawo ci gaba a cikin jamhuriyar Nijar ɗin, sannan kuma ke sassaita musu al'amuransu, duk wasu matsaltsalu da suke faruwa yake ƙara sassaita musu domin ya samu ya ga ci gaban 'yan ƙasar da kuma samun goyon bayan 'yan ƙasar. A lokacin da Nura M Inuwa ya ga ba zai tsaya ya ƙasa a gwiwa ba, dole shi ya tsaya ya waƙe Birgediya Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, a lokacin da ya mai waƙa mai taken sunan "Ƙwaro ka kore duk wata ƙura da ke cikin jamhuriyar Nijar ɗin". A lokacin da za ku ga mun saka muku asalin faifan bidiyon waƙar a farkon wannan bidiyon namu. In kuka ci gaba da biyo mu a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Marhaba TV, za mu saka muku ainihin full ɗin waƙar Nura M Inuwa wacce yi wa Birgediya Abdurrahman Tchiani domin jin daɗin masoyansa da kuma jin daɗin 'yan cikin Nijar ɗin gabaki ɗaya da sauran ƙasashe na ƙetare ma gabaki ɗaya a faɗin arewacin Najeriya. Lallai babu shakka mai saurare, za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, daga danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin haka shine zai baka damar samun labaran da zarar mun ɗora akai akai. Kana kai mana like, sannan kai mana comment, kai mana sharing domin samun ra'ayinku. Domin ku hakan shine zai dinga ba mu ƙarfin gwiwa mu dinga saka muku irin wannan labaran a zarar sun faru a koda yaushe da nan gida Najeriya da faɗin jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso gabaki ɗaya. Mun gode. Lallai babu shakka Nura M Inuwa ya tsaya ya fice ya taka rawar gani a lokacin da ya waƙe Birgediya Abdurrahman Tchiani, sannan kuma ya mai waƙa mai taken mai laƙabi da suna "Ƙwaro ka kore duk wata ƙura da ke cikin jamhuriyar Nijar, sannan kuma ka kore duk wasu matsatsalu da suke faruwa a cikin jamhuriyar Nijar ɗin", a lokacin da ke kawo musu ci gaba sosai domin samun gudunmawar 'yan ƙasa da kuma jin daɗin 'yan ƙasar. Kake kawo musu ci gaba da kuma gudunmawa da kake ta babbasu domin ka ga kowa ya huta, saboda ba ka so ga kowa a cikin matsala a cikin jamhuriyar Nijar ɗin. A lokacin da 'yan Nijar ɗin suke matuƙar alfahari da Birgediya Abdurrahman Tchiani, wanda ake mai laƙabi da suna Baba Tchiani, saboda irin ci gaban da yake kawo musu a cikin jamhuriyar Nijar ɗin, a kodayaushe suke ƙara son shi, sannan kuma suke ƙara yabon shi. A lokacin da kuma suke ji ba lallai su ƙara samun shugaba adali irin Muhammad Tchiani ba, saboda irin abubuwan da yake musu na farin ciki da kuma jin daɗi da walwala. A lokacin da Birgediya Abdurrahman Tchiani ya samo da kowane ɗan ƙasa aiki a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin, saboda baya so ya ga an yi zaman banza. A lokacin da Birgediya Abdurrahman Tchiani ya wani nuni da cewar zaman banza shi yake fara kawo rashin aikin yi, sannan rashin aikin yi shi yake fara lalata ƙasa. To shi yasa ba zai zuba ido ya ga wani na zaman banza a cikin ƙasar tashi ba. Duk wanda ba zai tashi ya sana'a ba, to sai dai ya fita daga cikin ƙasar tashi ya koma can wata ƙasar ta gefe ya ci gaba da zama a faɗin Afirka gabaki ɗaya. To mai saurare, a nan za mu dakata da wannan labarin da muka kawo muku, sai ku ci gaba da bin mu a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Marhaba TV domin samun cikakken labarin.